Gwamnatin Najeriya za ta biya tallafin man fetur na kimanin tiriliyan 5.4 a shekara ta 2024. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Gwamnatin Najeriya ta amince cewa kuɗin tallafin man fetur zai kai naira tiriliyan 5.4 a shekara ta 2024, daidai ikirarin da aka yi a baya na cewa ta cire tallafin gaba ɗaya. Jaridar Alfijir ta rawaito cewa ministan kuɗi Wale Edun ya bayyana wannan adadi yayin gabatar da rahoton Accelerated Stabilization and Advancement Plan, ASAP. Rahoton ASAP na da nufin magance manyan ƙalubalen da suka shafi ayyukan yin garan bawul da kuma ƙarfafa ci gaba a sassa daban-daban na tattalin arziki. Edun ya bayyana cewa a halin yanzu ana hasashen kashe kuɗaɗen tallafin man fetur da zai kai naira tiriliyan 5.5 a ƙarshen shekara ta 2024. Wannan ƙarin girma ne daga naira tiriliyan 3.6 a shekara ta 2023 da kuma naira tiriliyan 2 a shekara ta 2022. Saɓanin haka, Heineken Lokpobiri, ƙaramin minista a ma'aikatar albarkatun man fetur, ya tabbatar a lokacin wani taron manema labarai na baya-bayan nan da ministocin suka yi cewa an cire tallafin man gaba ɗaya. Ya ce kuma zai iya tabbatar da cewa tallafin ya tafi, a hukumance babu tallafi. Ya ce kuma yana so ya bayyana cewa babu wani tallafi a ƙasar a yau, in ji shi. Sai dai Festus Osifo, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa, ya bayyana watan Afrilu cewa gwamnati na ci gaba da biyan tallafin na man fetur. Cire tallafin man fetur da shugaba Tinubu ya sanar a watan Yunin shekara ta 2023 ya haifar da tashin goron zabin farashin man fetur daga naira 250 kan kowace lita zuwa sama da naira 500, wanda aka kawo yanzu har ake shansa a wasu gidajen man da ya kai naira 900. Tun daga lokacin farashin ya ci gaba da hawa, inda ya kai matsakaicin naira 702 a kowace lita a watan Afrilun shekara ta 2024. Tasirin cire tallafin man fetur da tsarin tafiyar da naira da aka aiwatar a watan Yunin shekara ta 2023 sun ba da gudunmawar hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya zuwa kashi 33.69 da hauhawar farashin abinci zuwa kashi 40.53 kamar na Afrilun shekara ta 2024. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da dumi sa a tashar ARA Digital.